Idan mutum ya zo mutuwa, ya yake ji ne? Wannan malamai magabata sun yi ta tattaunawa akan shin hallil mauti alam, shin mutuwa tana da wani raɗaɗi da ake ji na ciwon mutuwa banda cutar gangan jiki ta ajali, ko kuma babu wata cuta daban wai ita ciwon mutuwa? Ibn Hazm al-Andalusi ya rubuta littafi, ya rubuta wata risala da ya sa mata suna Risalatun fi alamil mauti wa ibtalihi. Ya ce shi bai yarda ba, babu wani raɗaɗi na mutuwa mai zaman kansa. Ya ce a cikin magabata akwai waɗanda suke da ra'ayin akwai, ya ce akwai wanda suke da ra'ayin mutuwa ba ta da wani ciwo na musamman. Ya ce shi ma shi ne ra'ayinsa. Ya ce duk abin da mutum yake ji na zafi, yana jin zafin ciwon ajali ne. Idan yankansa aka yi, duk zafin da yake ji kafin ya mutu zafin wannan yankan ne. Idan ciwo yake ji na ciwon jiki ko zazzaɓi sai yi tsanani, to ba ciwon mutuwa yake ji ba, ciwon tsananin wannan cutar ne. Kuna fahimta? Ya ce dalilinsa shine shi babu wata aya, ya ce, ko hadisi da ya tabbatar da cewa lil mauti alam. To tunda babu kuma aya ko hadisi a cewarsa, to babu ciwon. Ya ce dalili na hankali shine ba a taba ganin wani mutum da zai mutu sai ya ce ina jin zafin mutuwa. Kuma in ka ga mutum yana mutuwa sai dai ka gan shi kawai shiru, sai ka ga ya tafi. In ka ga mutum yana shure-shure, to na ciwon da yake ji ne, ba ciwon ita mutuwa kanta ba. Saboda inda ciwon mutuwa ne, to ai akwai wanda shi zai mutu ba shure-shuren, kaga bai kamata a ce wani yana ji wani baya ji ba kenan. Sannan akwai wanda zai mutu bat lokaci ɗaya a tarwatsa shi da bom kawai, sai dai kaga baya nan, shi yaye ya ji zafin. Ana fahimta? Sannan akwai wanda zai mutu ta hanyar a yi masa allura ko a yi masa wani abu da yake sa mutum kawai ya ji ya wuce ta can. To irin wannan ta yaya ya ji zafin mutuwa? Sannan akwai wanda zai yi bacci sai ba zai farka ba. Sannan akwai wanda zai samu brain dead, ya daɗe daga baya sai ya wuce ko motsi bai yi ba. Suka je ce to wannan ya nuna cewa babu wani ciwo da ake ji wai shi ciwon mutuwa. Ana fahimta? Wannan shine ra'ayinsa, Allah ya gafarta masa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, cutar ajali daban, ciwon raɗaɗin mutuwa daban. Suka ce ba ka ganin ne abin da Allah ya faɗa akan idan an zo ɗaukar ran kafirai, wanda yake nuna suna jin tsananin zafi da raɗaɗi, wanda kuma ba raɗaɗin ciwon ajali ba ne? Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. Ina da kana ganin lokacin da mala'iku ke ɗaukar ran kafirai, suna dukansu ta bayansu da kansu, suna dukan fuskokinsu da bayansu, kuma ana ce da su ku ɗanɗani azabar ƙuna. Yadribuna, ai duk wanda aka dake shi yana jin zafin dukan. To kuma ba za ka ƙaryata cewa ana dukan wannan dukan almala'ikatu, ai ka san mala'ikun mutuwa ne, kuma wannan ba ciwon ajali ba ne. To wannan dukan in ba a ji, me yasa Allah zai faɗa? Kuma me yasa Allah zai sa a yi dukan da ba za a ji ba? Suka ce gashi Allah ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhabal hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Allah ce ina ma da kaga lokacin da mala'iku ke ɗaukar ran kafirai, a lokacin da kafiran suke cikin magagin mutuwa. Kaga fi ghamaratil maut ya nuna cewa lokacin da za a mutu ne. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗa hannayensu suna dukansu.
Suna ce da su akhriju anfusakum, ka cire ranka da kanka. Wannan ai ka san ba cutar ajali ba ne, cutar mutuwa ce. Sannan me ma'anar wannazi'ati gharqa? Allah ce ya rantse da mala'iku masu fisgan rai. Ai ya nuna cewa tsananin wahala ce kafirai za su je idan za su mutu, shi yasa har Allah ya rantse da mala'ikun da suke wannan aikin. Saboda haka ya nuna lalle akwai zafin mutuwa, wannan tabbas ga kafirai. To amma shin muminai ma suna jin mutuwa, suna jin zafin? Waɗansu malamai suka ce muminai ba za su ji zafin ba, saboda Allah ya ce wannan shitati nashta, waɗanda ake ɗaukar ransu a cikin nishaɗi, masu ɗaukar ran muminai a cikin nishaɗantarwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Mala'ikun rahama suna sauka ma waɗanda suka yi imani suka yi istiqama akan addini, suna ce da su kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Suka ce in akwai duka, ai in akwai tsanani da zafi, yaya kuma za a haɗa shi da kar ku ji tsoro kuma kar ku yi bakin ciki? Ai in dai akwai wannan, to ya nuna cewa akwai tsoro akwai bakin ciki kenan. Sannan ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan mutuwa da rayuwar barzakhu da kuma tambaya cikin kabari, hadisin nan mai tsayi wanda Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad na Albara ibn Azib. Mun sha karanta wannan hadisin. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mumini ya zo mutuwa, mala'iku za su zo su yi layi a gabansa, yawansu iya inda idonsa zai iya gani. Sai mala'ikan mutuwa ya zo kusa da kansa, sai ya ɗauki ransa cikin nishaɗi. Mala'ikun kuma za su zo da mayani wanda a cikinsa akwai turaren gawa, turaren likafani, sai su ɗauko ransa sai su sa a ciki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za su zare ran ne cikin sauƙi kamar yadda ruwa yake ɗiga daga bakin guga. Idan ruwa ka zuba shi a cikin guga sai ka zo za ka juye, ruwan yana jin zafin ana juye shi daga cikin gugar, kaga cikin sauƙi kawai ruwa zai tafi ai. To kamar haka ne ake kwarara ran a cire cikin sauƙi. Sai suka ce wannan ya nuna cewa mumine su ba sa jin zafi. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowa sai ya ji zafi, amma zafinsa nisbi ne. Suka ce tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To menene ɗanɗanawar? Shin kullu nafsin mayyita, kowace rai za ta mutu shine ma'anansa, ko kuma kowace rai za ta ɗanɗana ta ji cewa lallai tana mutuwa? Sai suka ce ai azzauq ɗanɗana abu ne, kuma ana amfani da shi ne a lokacin da za ka ɗanɗana ka ji daɗi ko ka sha wahala. Shi yasa za a ce wa zuqu azabal hariq. An fahimta? Fa zuqu falan nazidakum illa azab. Ai kaga wannan ana maganan ɗanɗana wahala ne. To shine ma'anan kullu nafsin dha'iqatul maut. Don haka za ta ɗanɗana wahalar ta ji. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutuwa ta zo masa, ya riƙa sa ruwa yana sawa a cikin tasa da ke da ruwa, yana shafawa kirjinsa yana ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Yana cewa haƙiƙa mutuwa tana da magagi, haƙiƙa mutuwa tana da mayen da take sawa da mutum yake ji. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji wannan ba, ai ba zai faɗa ba. Sannan a daidai lokacin da ya zo barin duniya ne yake faɗa. Kaga wannan shi ma ya ji kenan. Kaga ba tatsuniya ba ce ko kuma ana cikin hira na cikin jin daɗi ya faɗi wannan. Akwai abin da ya ji, shi yasa yake ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Sannan suna ruwaito athar Abdullahi ibn Amr ibn al-As da shi da mahaifinsa. Mahaifinsa yana yawan son yin magana akan mutuwa sau da yawa. Sai yake ce masa, ni dai ina jin mamakin me yasa mutane suke mutuwa Wannan al-Imam al-Hakim rawaito cikin al-Mustadrak, ya ce me yasa mutane suke mutuwa amma lokacin da za su mutu ba za su ba mu labarin me suke ji ba, alhali suna cikin hayyacinsu, muna musu kalmar shahada suna amsawa, su gaya mana me suke ji mana. Ranar da mutuwa ta zo masa sai ɗansa ya ce, yawwa baba, ga abin da kake yawan faɗa, yanzu ga mutuwa ta zo maka, gaya mana ya kake ji. Sai ce, kai ɗana, ai na fahimci abin ba irin abin da ɗan adam zai iya faɗa ba ne. Ya ce idan zan iya kwatanta maka, to ji nake kamar an ɗauko manya-manyan duwatsu an ɗora a kan wuyana. Ya ce ji nake kamar an cika cikina gaba ɗaya da ƙayoyin dabino, bishiyar dabino. Ya ce ji nake kamar ana so a zare raina ne ta cikin ƙofar allura. Wannan shine abin da ya iya faɗa. To wannan maganar da ya faɗa da wancan hadisin da kuma ayar kullu nafsin za'iqatul maut sai suka zama dalili ma malaman da suke cewa kai, mutuwa fa tana da zafi. Aka ce me yasa tambayar Ibnu Hazm da cewa me yasa babu wanda yake nuna mana mu gane cewa gashi zafin mutuwa yake ji, suka ce in aka bari ana iya faɗa ai bai zama mutuwar ba, ai ba wanda kullu nafsin za'i, kowane rai zai ji nasa ne shi kadai, kuma ba za a bari ka yi sharing idea da kowa ba. Idan ka ji naka ka tafi, to daga nan kuma ka mutu, ba za ka iya ba wa na baya labari ba. Kowa in nasa ya zo ya ji ya ake ji. Wannan shi ne babban abin da ya fi komi ba ni tsoro akan mutuwa. Ina yawan magana da Malam Abubakar nake cewa ina ma da ra'ayin waɗanda suka ce ba zafin mutuwan nan shine ya fi. Dalilai sun fi ƙarfi da nuna mun cewa mutuwa tana da zafi, amma na fi so a ce dalilin waɗancan ya fi ƙarfi ma. Isan canza ba, kowa a cikinmu sai ya zo nasa ne zai ji. A lokacin da ni zan jinawa ba zan tuna da kai yaya za ka ji naka ba, kuma ba zan iya dawowa in baka labarin ya na ji ba. Kai ma da a ce za ka iya gutsura mun in ji yaya ka ji don ya sa in san me zan shirya. Kai co, ba zan ji naka ba, kai ma ba za ka ji nawa ba. Allah ka sa mu ji da sauƙi kawai, Allah ka ka mana sauƙi. Amma mutuwa kan kowa sai ya yi ta, akwai zafi ko babu zafi, kowa zai ji daga cikinmu. Allah ka sauƙaƙa mana.